Ba don babu lokaci ba da na kawo muku tarihin wani mutum dogo wanda Imamu Tabari, Abu Ja'far sunan shi, shi ma Imamu Tabari wanda ya kawo shi a cikin Jami'ul Bayan, ya kawo wani kisa akan waɗannan mutane masu gona. Ya kawo wani kisa, sun kawo kisan suka ce kisan wani mutum ne da abokin shi, ɗaya musulunta ɗaya bai musulunta ba. To wanda ya musuluntan nan shi Allah sai jarrabe shi da kuncin rayuwa. Wanda bai musuluntan nan ba kuma shi kuma ga komai, ga gona, ga arziki, ga menene, ga komai. To sai wannan da ya wanda ya musuluntan nan sai zo wajen shi sai ce don Allah ka bani, ka dan bani aiki mana. Sai ce bari in gwada ka in gani, in na gwada ka in aikin nan yayi to zan baka aiki. Shine ya ba su taro, ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba. Wannan mai tarun ya je watsa birgin a ruwa, da ya watsa kamar ƙugiya, zan ce muku yadda za ku gane tunda ku ba masunta ba ne. In na ce birgi ba za ku iya ganewa ba, kun gane ko? Saboda haka sai je watsa, ya watsa sai bai kama kifi ba. Shi kuma wancan kuma ya kama, ya watsa sai kama kifi. Sai ce to tunda kai baka kama kifi ba, ya nuna addinin kan nan ba daidai ba ne, ka bar addinin nan ka dawo wannan addini. Kaga wannan da baya addinin musuluncin gashi yana kama kifi. Kun gane? Ya kawo tarihin, amma in mun samu lokaci zan faɗa tarihin da kyau. Amma yanzu ina sauri saboda na faɗe shi a gurguje akan kalman wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin. Akwai masu bautan Allah a bisa shakka, yana shakka in dai ya ga akwai wadata, akwai ci gaba, akwai komai, zai tsaya, zai yi sallah mai kyau, za ta yi azumi mai kyau, za ta yi zaman aure mai kyau. Amma in ta ga akwai ciwo, akwai talauci, akwai wahala, sallah ma ba za ta yi shi ba, balle zaman auren. Ita ce zaman wahala. Duk wannan aure, ai auren nan ko baka samu ko sisi ba, ko baki samu ko sisi ba, zaman auren ibada ne mai zaman kanshi. Ina fata an gane. Kuma wannan shine dabara, kuma shine wayo. Allah ya muku albarka. To yanzu gashi nan sai ka ce me?
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.
Ai mun ji shi. Na'am.
ذلك هو الخسران المبين.
To da ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man ya'budullaha ala harfin, waɗanda suke bautan Allah a bisa shakka. In asabahu khairun, in alkhairi ya same su sai zuciyarsu ta nitsu, su yadda da musuluncin, su yadda da wannan addini da suka shiga. Wa in asabahu fitnatun, amma in wata fitina ya same su, in qalaba ala wajhi, wato sai su dawo wajahi anan, wato sai su dawo akan hanyarsu na kafirci, bautan gumakan, sai su ce ai abun sai da gunki, riƙe Allah ɗayan nan bai yiwa. Shi yasa za ku ga waɗansu musulman, musulmi ne amma ya yadda musulmi, amma yana da ɗan gunki ƙarami a ɗaki a ɓoye, amma ba zai taɓa yadda ka sani ba. Kun gane? To wannan bai yadda da Allah ba, yana bautan Allah a shakka, bai yadda Allah zai iya mishi komai ba. Kun gane? To wannan kada a mutum ya haka a cikin addinin musulunci. Ana so in za ku shiga, ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Ayya.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Na'am.
إنه لكم عدو مبين.
To ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne, la tattabi'u, kar ku bi khutuwatu shaitan. Huna ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne, udkhulu fi silmi, udkhulu fi silmi kafa, wato ku shiga addinin musuluncin nan gaba ɗaya, kaman ka shiga ruwa ka lume gaba ɗaya. Kar ka shiga ruwa nan naka kirjinka na waje ko wuyanka na waje, ai ba ka lume ba. Shiga ka mule gaba ɗaya a cikin ruwa, wannan shine ka lume a ruwa. Addinin musulunci ba a yin shi half, ba a yin shi rabi da rabi. Ina fata an gane. A yi shi kawai musulunci musulunci, in ba za a yi musuluncin ba, ba za a yi musuluncin ba. Kun gane ko? In pagan pagan ne, a yi pagan. In addinin musulunci, a yi addinin musulunci. Amma musulunci yana kiran kowa ya zo zai karɓe shi hannu bibiyu.